Labbaika ya Rasulallah, ƙaunarka kullum nake bida. Labbaika ya Rasulallah, ƙaunarka kullum nake bida.
Labbaika ya Rasulallah, ƙaunarka kullum nake bida.
Da ambato na nazo kusantar bakin ƙofa ce mi in iso, in samu damar isar cika cikin fahimta in ambato su. Gare ka mai kyawun sufa, cikar isa martabar isassu, abin faɗar dokanin halitta da rabi shi ma yake faɗa. Farkon zuwa ƙarshen tsayuwa, faɗar kalma furcin zati, da kai ake yau gobe da kai ne siri kai ne abu da zati. Tsaya mani in faɗa da kyau cikin tunan ambato na baiti, domin isar martabar kusancin da kai da rabbi da ya faɗa. Abin buƙata farin ciki na duka kaunu mubajjalu, isa kake ta kamar halitta sannan ka sirri mukammalu. Faɗin Allah kai ne nurinsa hakikanin ka mubajjalun, labai ka muhi zancen zance da duka kaunu suke faɗa. Labai ka ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake bida. Da sarrafin kudurar Allahu mukarramu sayyidul wara, tuni a raina a ko da yaushe ka zan mini dukkan sutura. Kawai waye ne na ji batunka cikin kumina albushira, domin isar sayyada Amina da sayyidi Abdu na faɗa. Kanzul azam sahibin rida'i haƙiƙanin sufar zati, madogara bayyanar halittu silar fitar dukkan sauti, maɓuɓɓugar rahamar komai ka shafe komai haƙiƙati, kai ne jami'un muhaiminu batun da kowa yake faɗa. Ƙaunar ka kullum nake biɗa cikin ruhina da zuciya, na ji ka kullum a kalbina wannan shi ne ko ina injiya. Suna aminta da kai gwani fiye da komai na duniya, ko lahira ka fiye min ita da duk abin da ake faɗa.
Labbaika ya Rasulallah, ƙaunar ka kullum nake biɗa.
Biɗar ƙaunar ka nake a kullum ga dukkanin koman Allah, na riƙe neman a rayuwata kamar ibada shine sallah. Ba zan bari ba ku da a ce raina ya zamfan suwar illa, na gwammace ya fi ma haka wallahi Allah ni na faɗa. Babu dare ko kurana awa ko minti a rayuwa da za ni bar ko da ko saƙon guda ya wuce ya zarcewa. Ban faɗi neman kusantar ka ba cikin ruhina na rayuwa, wallahi to babu kwanciya ta hankali in ban yo faɗa. Hakan nake so na ji a komai a rayuwa kai mun inji, na ji zugi wanda bai da tamka cikin jini jijiya ta ji. Ruhi ya haukata ko a ina samun sauƙin sa shine ya ji, abinda kalbi take tuni ya ji amsar a cikin faɗa. Bai ka ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake bida. Ko ba da gaske nake yi ba, ka Tabbatar ta zamo haku, na kasa ne kai na duk misalta irin ƙaunar ka da nan roƙo. Na san kana haka ya sayyadi, halinka ne ko bana shako. Amsa mini don Isra'i da mi irajinka in faɗa. Labbaika ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake biɗa. Labbaika ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake biɗa. Roƙo ba zai ki ya ƙare ba, ilahu yau na ruka ayo, wannan salatin da bai da tamka cikin faɗar duka ce ayo, sannan ka ƙara mai tsira da daraja martaba kayo, domin kusantar da kai da yayyo cikin umarnin da ka faɗa. Sannan kasa ahalinsa ciki, haɗa iyayen sama asa, da duk sahabbai ciki haɗa, domin cikar su ta duk isa. Sannan kasa auliya wallahi da duk shahannai masu isa, kamar Shehu Tijjani Jilani in ya gausi abin faɗa.
Labbaika ya Rasulallah, ƙaunar ka kullum nake biɗa.
A zamani har da hadimi, Maula ya sarki majagaba, Shehu Abubakar Daniya, sirri na Allah babban uba. Amin izini murabbina, na ja na wuce na je gaba, domin faɗar bayyanar halitta wanda ilahu yake faɗa. Ba don halina ba koko don ibaduwa ta ga mai duka, na san hakan bai sa in samu abin da nake so na roƙa, domin kwani mai zunubi ne cike da baina ko duk cika, da duk falaifi ka ba ire wanda ilahu yake faɗa. Amma abin takama a gona wanda na yi ba kamar yashi, kukan halitta ke sharewa har ma ya zama yayi rarrashi. Tausasawa yake a rai cikin nishaɗi da murmushi, baya juya baya don nufin rashin aminta in an faɗa. Labai ka ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake biɗa. A tausaya mi ma'aikin Allah na zo a yau har madanniya, gunka ni zo sharan zunubai a wanke datti na zuciya, don kwa zunubai sun yi yawa har ma cikin jini jijiya, kaso a sami in yi ma'aiki cikin abin duk da zan faɗa. Faɗar ka daidai take ga kowa domin isar ka don martaba, ba a maka jinkiri na komai sai dai a zo maka kai ne gaba. Daban kake ba kaɗai da kowa haka na ji har gurin raba, hakan shine dacewa ta komai cikin tsarin mulkin na faɗa. Kaunar ka son ka kalamun ce min gare ka in zamana intu, na bayyana don na kyautatu cikin mazaɓan ka ‘yantattu. Burin fari ya tabbata domin kasancewar na ‘yantu cikin masoyan ka shugaba, ko a ina in ji an faɗa. Bai ka ya Rasulallah, ƙaunar ka kullun nake biɗa.
Gida na annabawa da manzanni, a nan nake so na dakata cikin yabonka a yagwani. Ka so ka ji rabbi mani karin basira cikin sani, na ƙara yi ma cikin fahimtuwa in ƙara yin ambaton faɗa. Domin isar bayyanar buwayarka don mutuncin batuliya, domin cikar daraja da mulkin cikar ka cikin cika ɗaya, domin kyau da cikar buwayarka don isar mulkin kaɗaya, domin ruku'u da sujjadarka ka sa na zamto gwani ɗaya, domin isar bayyana da ɓuyarka don mutuncin sharifiya, domin kunyarka da ambatonka da rabi yake gaba ɗaya, domin kyawunka da kamsashinka da haskaka mai yi walƙiya, domin kyawun zuciyarka muhi da tsabtuwarka gaba ɗaya, domin ibadarka da kusancin da kai da rabi cika ɗaya, domin kyawun halayenka manzo ka na zamto gwani ɗaya, domin azumi da duk ibadarka na yi tawassal a zuciya, domin isar martabar mukamin ka sa in zamto gwani ɗaya, domin mutuncin sharifiya da duk mukaman ta bai ɗaya, domin mutuncin batuliya da duk ‘ya'yayanta gaba ɗaya, domin mutuncin ashabu da martabar su gaba ɗaya, domin kiran nan da rabbi yamma cikin Ƙur'ani da nejiya, domin isar ka cikin risala da matsayinka da nejiya, domin isar ka cikin zabura da matsayinka da nejiya, domin isar ka cikin attaura da matsayinka da nejiya, domin isar ka da matsayinka cikin injila da nejiya, domin ‘ya'yanka da matayanka har da jikokinka bai ɗaya, domin sahabbai da martabarsu da matsayinsu gaba ɗaya. Amin a amsa min baituka na naji amsar ko a zuciya, na ƙara zancen fahimtuwa ta da nazarin da nake faɗa. Labaika ya